Wannan gas ɗin da nake magana gas ne wanda bai da datti, bai kamawa da wuta, domin gas ne wanda yake matsayin 200 bar, kamar iska ce wanda yake a matse. Iska nan shi ake amfani da shi a ababen hawa, bai da matsala, bai kawo kowane matsala. Sannan yakan samu injin mota lafiya, ya fi fetur sama injin mota lafiya. Na farko, yana da sauƙi ta hanyar kuɗi, yana da daɗin amfani a mota, sannan kuma yana sa mutum ba kowane lokaci zai dinga ziyartan bakanikai ba domin ya samu matsala kaza ya samu, sannan bai da hatsari wajen wuta.
To za mu so mu ji da wa muke tare a daidai wannan lokaci.
Na'am, sunana Injiniya Muhammad Usman.
To Injiniya Muhammad, za mu so mu ji me ke tafe da kai wannan fili namu a yau.
Na'am, abin da ke tafe da ni abu ne mai mahimmanci matuƙa gaske, duba da yanayin halin da muka shiga a wannan ƙasan tun bayan da aka cire tallafin man fetur, wato subsidy. Duba da yanayin yadda tafiye-tafiye da kuma abubuwan da ake ɗauka da wannan man fetur ɗin ya sa aka samu tsadar rayuwa da abubuwa makamantan haka. Yanda kowa ka taɓa akan cewa me yasa abu ya ƙaru, zai ce maka ai yana amfani da man fetur ne ko yana amfani da iskan gas da diesel wajen harkan sufuri, da kuma abin da ya shafi abubuwa na ayyuka na wanda dole za a tada janareto kamun a maka, wanda zai samar da wutar lantarki ko harkan noma ko harkan injina. To duk wannan matsalolin da aka samu yau shine abin da nake tafe da shi kenan.
Na'am, to a iya cewa ka yi maganar man fetur kuma ka yi maganar inji.
Na'am.
Kun zo da wata dabara ne ko kuma wata hanya da fetur ɗin zai sauƙi ko kuma wani abu da za a yi amfani da shi a madadin fetur ɗin?
Na'am, kamar yadda yake abu ne sananne, ƙasarmu ta Najeriya ƙasa ce mai tarin arziki wanda muna da abubuwa da dama da yawa wa'inda rashin ko kula da su yasa kaman ba ma wani amfanuwa da su. A ƙasarmu ta Najeriya muna da wani gas wanda ake ce mai compressed natural gas, CNG kenan. Wannan wani gas ne wanda muke da shi mai ɗumbin yawa wanda ya kasance ba mu amfani da shi a da. Duba da yanayin yadda fetur yake da sauƙi a ƙasar da kuma tallafi da yake samu daga gwamnati. To tun bayan da gwamnati ta cire wannan tallafin na fetur, sai ya kasance tana ta ƙoƙarin ganin cewa ta kawo abin da zai maye wannan gurbin fetur ɗin wanda ya fi wannan sauƙi kuma ya ma fi fetur amfani a abubuwan hawa ɗin. To wannan yana daga cikin abin da muke tafe da shi na bayani. Babban abin da ya sa muka zaɓi yin bayani a irin wannan kafa haka, duba da Najeriya akwai kudu akwai arewa. To duk abin da ya faru na ci gaba za ku samu 'yan kudu sun fi 'yan arewa ƙoƙarin ganin cewa sun shiga wannan abin. Ko da ko amfani shi ba a daidai wannan lokacin ba ne za a ci shi. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta taimaka wannan abin kowa ya mallake shi tunda ta cire subsidy. Ba ma bi ma'ana abin da ya shafi harkan conversion da mai da motoci su dinga amfani da wannan iskan gas ɗin ta CNG, gwamnati ta kawo subsidy a ciki. Wanda tun da aka fara kusan tun daga Lagos, Ibadan, Akwa Ibom da sauransu zuwa babban birnin tarayya Abuja, conversion centers duka da aka buɗe ba namu ba ne mu 'yan arewa. Kuma ba mu da matasa waɗanda suke da ƙwarewa akan abin da ya shafi wannan, domin knowledge ne, ilimi ne da kana buƙatan a koyar da kai wannan ilimin ya za a yi ka iya wannan abin.
Ma'ana hanyar da za a canja su waɗannan injina su daina amfani da fetur su dawo amfani da wannan sabon gas ɗin kake nufi?
Na'am, to duba da ita kuma gwamnati ba za ta ɗauka ta ba kowa ba ko gama gari kowa da kowa. A'a, tana buƙata a matsayinka wanda kake da ilimi akan abin ka je ka gabatar da shi. To a lokacin za su ɗauki kit ɗin nan za su baka aƙalla guda 3,000 kowane conversion center. In sun baka za a ce to za a yi 50% a biya, 50% gwamnati ta biya maka. A matsayin kowane mai mota zai iya mallakan wannan abin kuma ya ci gaba da Amfani da shi don ya sauƙaƙa wa al'umma duka a samu sauƙi. Kun ga an samu canjin, a maimakon wahalan fetur, to ga gas ɗin wanda ya zo da sauƙi da yake tafe da shi.
A taƙaice game da shi wannan gas ɗin.
Na'am.
Zan so ka ƙara warware amfaninsa da kuma yadda yake aiki. Ka ce ba gas ne kamar wanda aka sani ba da ake girki da shi a yi wasu al'amura da shi.
Na'am.
Gas ne wanda kwanan nan akwai shi amma bai fito ba sai sanadiyar cire tallafin man fetur. Kana nufin yanzu za a iya amfani da shi a zuba mota ta yi tafiya, sannan a zuba wa inji ya tashi ya ba da wuta, sannan kuma a ce farashinsa bai kai na fetur ba?
Na'am. Compressed natural gas gas ne mai matuƙar amfani kuma mai ƙarfi, mai kyau, tsaftataccen gas. Domin ya ma fi gas ɗin da muke dafa abinci a gidajenmu, ya fi shi zama tsaftataccen gas da rashin kawo matsala. Domin gas LPG na dafa abinci wanda muke amfani da su a gidaje, muke dafe-dafe da wannan, to wannan gas ne wanda yake ɗauke da wasu chemicals wa'inda za su iya ba da wuta a kowane lokaci. Wannan gas ɗin da nake magana gas ne wanda bai da datti, bai kamawa da wuta, domin gas ne wanda yake matsayin 200 bar, kamar iska ce wanda yake a matse. Iska nan shi ake amfani da shi a ababen hawa, bai da matsala, bai kawo kowane matsala. Sannan yakan samu injin mota lafiya, ya fi fetur sama injin mota lafiya. Na farko, yana da sauƙi ta hanyar kuɗi, yana da daɗin amfani a mota, sannan kuma yana sa mutum ba kowane lokaci zai dinga ziyartan bakanikai ba domin ya samu matsala kaza ya samu. Sannan bai da hatsari wajen wuta. Duk iya zafin ranar da za a yi, duk zafin kwalta da duk zafin wutan da zai kama wannan tukunyan gas ɗin da za a sa da wannan gas ɗin da za ka yi amfani da shi, to za ku samu bai da wani hatsari, yana da safety sosai sosai a wajen haɗa shi. Sannan daga cikin babban abin da muke ake yake yana da fa'idoji da yawa. Babban abin amfanuwan shi shine kuɗin shi kaɗan ne. Misali, daga Kaduna zuwa Kano, in za ka lissafa za ka yi tafiyan kilo 225, za ka yi tafiya ne akan kuɗin da bai gaza naira 3,450 ba.
In za ka zuba motar.
In za ka zuba ma motarka wannan gas ɗin. In za ka yi tafiya da ya kai kilo 60, abin da za ka kashe, za ka kashe kuɗin da ya kai naira 460.
Amma litarsa kamar nawa ake siyarwa zuwa yanzu?
Shi asali wannan gas ɗin dama a ƙasar mu ta Najeriya bai da subsidy, bai da tallafi. To kuɗin shi ba zai canja ba, yana nan a yanda yake. Sai dai a samu saɓani na harkan 'yan kasuwa, saboda zai ga yayi wahala, shi ɗan kasuwa ne. Kuɗinsa ana saida shi akan naira 230. Tun daga Lagos har ka zo Abuja, har ka zo Kaduna, za ka samu wannan gas ɗin akan naira 230. To kun ga ko ni da nake amfani da shi a matsayina na injiniya da nake wannan, ina tunanin daga Kaduna in zan je Abuja haka nake kashewa naira 3,450. Kun ga in fasinjoji zan ɗauka, ana ɗaukar fasinja daga Kaduna zuwa Abuja akan naira 5,000, 4,500, 6,000. To kun ga kuɗin fasinja guda ɗaya shine kuɗin da zan zuba wannan man, wanda idan da da mai zan taho naira 20,000 ko 25 zai ɗauko ni tun daga Abuja ya kawo ni Kaduna. Yanzu daga Kaduna zuwa Kano in zuwa za ka yi, akwai ƙarancin motan da ba ta shan mai, za ka zuba mata man da ya kai naira 20,000, 19,000, 18,000.
Ma'ana amfani da shi wannan gas ɗin zai sauƙaƙa wurin sauƙin sufuri, wanda ta hakan ne ƙila kayayyaki ma da ake su daga kasuwa za a samu.
Na'am. Za su samu Sosai za a samu sauƙi.
To ya za a sama tukunna wannan gas ɗin, kasancewar a iya cewa da yawa daga cikin al'umma wani bai ma san akwai irin wannan gas ɗin yanzu ana amfani da shi a nan ba?
Na'am, wannan gas ɗin ana samun sa ne saboda sauƙinsa, ana tura shi ta hanyar pipe ne. Da yawa mutane wanda suke tafiye-tafiye suna lura akwai wani pipe da ake yi wanda ake ce ma AKK pipe. Yanzu haka a nan garin Kano pipe ɗin ya kusa isowa, kuma ana nan an fara gina gidajen irin wannan. Amma ga wanda yake yawan tafiye-tafiye Abuja zuwa Kano, wannan yana da daman da a yanzu idan ya yi wannan abin, Zai iya shiga Kaduna ya sa gas ɗin shi ya ta kama hanya ya je Abuja. In zai dawo daga Abuja ya sa gas ya zo Kaduna, in ya zo ya ƙara ya iso Kano. Domin abin da ya sa yanzu mu babban abin da ya kawo mu Kano shine so muke matasa su zo su shiga wannan abin, domin shigan matasa shi zai sa instead of a dinga kwasan kayan ana ba 'yan kudu, ko kuma lokacin da aka samu 'yan wani sashi daban sun kware akan harkan, dole fa idan aka zo aka bubbuɗe su za a ɗauko a kawo su ci gaba da. Kaga kenan akwai opportunity na matasa su samu aiki, akwai opportunity na 'yan kasuwa masu motoci za su samu kuɗin shiga, akwai opportunity na gwamnati za a samu ragowar wa'inda suke zaman banza, akwai opportunity na gidajen mai, gidajen gas, wanda kowa yana da 'yanci a matsayin shi ɗan Najeriya zai iya yin proposal ya gina, kuma za a bashi ya aiki da wannan abu.
Na matasa su shigo su yi kasuwancin ko kuwa a harkar shi wannan tasarrufi da wannan gas ɗin?
Duka wannan akwai opportunities, akwai dama. Na farko harkan gas ɗin, na biyu harkar spare part ɗin da za ka kawo na wannan kit ɗin da tank ɗin da za a ringa yi ma motoci. Na uku akwai harkar da shi matsayin shi na wanda yake matashi. Wannan harkan ba ta buƙatan dama dole sai ka yi dogon karatu. A'a, kowane matsayi kake da shi, matuƙar kana da hankali kana fahimta, za ka iya shigowa a koya ma wannan abin ka iya shi, kuma ka zo ka yi ma mota lafiya lau ta tafi. Mota tana tafiya da tsari na software na kwamfuta, wanda ko ba kai karatu mai tsawo ba, kuka haɗu ku biyu ku uku, a'a, kai ka riga ka iya, wane mai walda ne yana ciki, wane ruwaya ne yana ciki, wane makanike ne yana ciki, wane ya yi karatun kwamfuta ne. Duka wannan opportunity ne na duk wani matashi wanda yake zaune a Najeriya, wanda kuma yake zaune a arewacin Najeriya. Wannan opportunity ne mai girma babba wanda muke so mu ga insha Allahu matasa sun rungume shi.
Ga ko a jihar Kano kuma na ji kamar akwai taro da kace za ku yi na wayar da kai ko kuma fahimtar da matasan alfanun da ke cikin wannan harka. A dunkule tun da mun zo ƙarshe, ya za a same ku, kuma sannan ya tsarin wannan taro da kuma shiga wannan harka yake a taƙaice ga matashin da yake da sha'awa?
Na'am, ga duk matashin da yake da sha'awan wannan, mun zo garin Kano ne domin za mu yi workshop kuma za mu yi training. Training ɗin nan daga nan in ka tashi ba za ka same shi ba sai ka dangane da Lagos. Sannan za ka same shi. Shi sa mu muka taso saboda mun ga amfanin shi kuma muna so matasa su shiga wannan abin. Sai ya kasance duk wanda yake da sha'awa zai iya zuwa ya same mu a Marhab Gas Planet da yake Gwarzo Road, nan lambu na hanyar Gwarzo Road, ko kuma zai iya samun mu a nambobinmu kamar haka. Kamar yadda zan ƙara zan faɗe shi shine za ka sa sifili 090, sai ka sa 6, sai 77 guda uku, sai 88 guda biyu, sai kuma 33 guda biyu. Zan ƙara maimaita, ko kuma ka same mu a 091 sai 60 sai 30 sai 90 sai 28. To cikin wayannan lambobin duk wanda ka kira insha Allah za ka same mu. Za mu fara sai da an fara sai da form a nan. Duk mai sha'awa zai zo ya cika domin a samu asalin information ɗin shi, yanda mu a matsayinmu da muka fahimci abin muke da hanya da gwamnati za a shigar shi ma idan ya je zai samu cikakken takarda, ya samu cikakken lasisi da zai iya dawowa ya buɗe a unguwansu, ya buɗe na keke, na ƙananan kekuna, keke napep da mashina da manyan motoci da diesel da janareto duka. Wannan duk dama ne ga kowane matashi. Kowane irin karatu kai kana da wannan dama insha Allah.